Labarin ya fara da wata kyakkyawar budurwa ne wanda mahaifinta ya kasance shahararren mai kuɗi ne. Sunanta Mariya. Ta kasance babu ruwanta, duk irin tarin dukiyar da suka tara ba ta nuna wa kowa girman kai. Ko a lokacin da Mariya take makarantar university, tare suke kwana da kowa a cikin hostel kamar yadda kowa yake. Wata rana Mariya tana kan hanyar zuwa ofis ɗin mahaifinta, ta biyo ta wata hanya inda ta ga ana rusa wasu gidaje da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. A gefe wani ta gani yana zaune yana kuka, ta yi matuƙar jin tausayinsa amma bata ce komai ba. Wucewa ta yi ta nufi wajen mahaifinta. Bayan ta je ofis ɗin ta zauna, tunanin wanda ta gani yana kukan nan ne yake ta dawo mata. Take ta miƙe ta dawo wajen da aka rushe ginin domin haɗuwa da shi. Zuwan ta ke da wuya, ta hango wannan mutumin yana ƙoƙarin kashe kansa. Ya samu wata gada da ke gefen hanya wadda ƙarƙashin ta ke cike da ruwa, yana ƙoƙarin waɗawa. Gabanta ya yi matuƙar bugawa bayan ta hango shi. Ba tare da ta yi wani jira ba, ta yi maza ta je ta riƙo mai hannu. Mutumin nan ya dinga buɗan baki yana cewa ta cika shi, saboda yanzu rayuwarsa ba ta da wata amfani. Komai ya riga da ya ƙare, don haka yanzu bani da wani burin cika mafarkina. Kawai ki cika ni na faɗa. Duk da abin da ya faɗa wa Raliya, Raliya bata cika shi ba, har sai da ya haƙura ya fito. Sannan ta same shi take faɗa mai, kashe kanka ba shine zai ma maganin abin da kake ciki ba. Ta ƙara buɗan baki ta ce mai, ban san labarin ka ba, amma na san cewa wannan abin da za ka yi ba shine mafita ba. Maganganun da take faɗa mai shine ya sanyaya mai rai, wanda har ya haƙura ya fito. Bayan ya fuskance ta, cikin rawar murya ya yi mata godiya, ya ce mata ya gode da cecen ransa da ta yi. Wannan mutumin haka ya zauna ya fara bata labarin irin abubuwan da suka faru da shi, inda yake faɗa mata, wannan wajen da kika ga an rushe, wajen da nake aiki ne, gwamnati ce ta rushe shi saboda an yi gini ba bisa ƙa'ida ba, kuma wannan wajen ya kasance rayuwata ne. Bayan ta gama sauraron sa, ta yanke hukuncin za ta taimake shi. Ɗaukansa ta yi ta kai shi wajen mahaifinta, inda take faɗa mai, wannan sunansa Sale, kuma baba ina son a taimake shi. Take babanta bai yi wata wata ba ya taimaka mai saboda yana matuƙar son. Ba tare da wani jimawa ba, a cikin 'yan kwanaki rayuwar Sale ta canja. Shine shugaban kula da hannun jari na mahaifinta. Sale ya yi matuƙar mamakin hakan, inda ya ga a cikin 'yan kwanaki rayuwarsa ta canja. Ita kuwa Mariya kusan koda yaushe suna tare, tana ƙara mai ƙarfin gwiwa domin ya manta da komai. Mariya takan yawan sa shi cikin farin ciki, sun kasance sukan ɓata lokuta tare domin ta sa shi ya manta da komai. Wata rana, Sale da Mariya suna tsaye a cikin gidan kallo, wata kyakkyawar budurwa ce ta zo wajen Sale don gabatar da kanta. Yanayin kyanta da shigar da ta yi ya ɗauke wa Sale hankali. Bayan ta ƙaraso take faɗa masa, sannan ka Sale, sunana Mira, idan ba damuwa za mu iya magana? Take Sale ya amince, ya manta tare da Mariya ma suke. Buɗan baki Mira ta yi, ta ce masa, na kasance ina bibiyan kamfaninka, kuma na ga yadda yake haɓaka. In ba damuwa ina son za mu yi kasuwanci tare. Ƙara buɗan baki ta ce, wannan maganganu ne da ba su yi gama a nan ba. In ba damuwa sai mu sa lokaci mu ƙara haɗuwa. Ta ɗauko wayarta ta miƙo mai domin ya sa mata nambansa. Cikin rawar jiki Sale ya karɓa wayan nan ya sa mata nambansa. Ita kuwa Mariya da ke tsaye a wajen, tsayawa ta tana kallon ikon Allah. Ranta ya yi matuƙar ɓaci, amma ta danne ta nuna kamar ba komai. Bayan sun fito daga gidan kallon nan sun shiga mota, Mariya shiru ta yi ba kamar yadda ta saba ba. Sale da ya fuskanci kamar ba lafiya ba, tambayar ta yi, Mariya lafiya kuwa? Na ji ki baki ɗaya kin yi shiru. Sanadiyar wannan maganan da ya yi, Mariya wani ɗan murmushi ta yi a fuskansa, ce masa lafiya lau nake, kawai wannan matar da ta tare ka ɗazu ita ce bata kwanta min ba, akwai abubuwan da na ji ban yarda da ita ba. Take Sale ya buɗe baki ya ce, karki wani samu damuwa, ke fa kin san ke kaɗai nake so. Mariya ta ji shi ne, amma ga baki ɗaya jikinta ya mutu. Bayan an ɗan kwana biyu tsakanin Mira da Sale, abubuwa ƙara girmama suka dinga yi. Kusan kullum Mira sai ta ziyarci ofis ɗin Sale. Idan ta tashi zuwa kuwa, takan zuwa mai da kyaututtuka masu tsada, sannan takan yawan ce masa ko za su fita tare. Haka ne yayi ta faruwa. Wata rana Sale da Mariya sun je wajen wani taro, Mariya ta ga Mira a wajen. Take ta samu Sale take tambayansa, me yasa duk inda muka je sai mun haɗu da ita ne? Banda kuma irin yawan kiran da take maka a waya, turo maka saƙonni, kuma kusan kullum sai ta zo ofis ɗinka. Ne fa gaskiya bana son irin wannan abun. Cikin sanyin murya Sale ya ce mata, Mariya, ita fa Mira kawai 'yar kasuwa ce. Tana kawo mana harkar kasuwanci ne, shi yasa kawai kika ga muke tare. Dan Allah kake yarda wannan abun ya zama babban matsala a tsakaninmu. Take Mariya ta bar magana, amma a cikin zuciyanta maganan tana nan tana cinta. A ranar birthday ɗin Mariya ne, Sale ya yi matuƙar bata mamaki, inda ya zo ya kawo mata wani kyautar zobe. Bayan ta koma gida, tana zaune tana farin ciki, take da an kira ta a waya. Tana ɗaga wayar ta shiga cikin tashin hankali, inda ake faɗa mata an yi kidnapping ɗin 'yan uwanta tare da mahaifinta. Suka faɗa mata in tana son ganin 'yan uwanta da mahaifinta to sai ta bada kuɗi kimanin miliyan 200, kuma kada ya haura awa 48. Idan kuma kika yi ƙoƙarin faɗa wa 'yan sanda za mu kashe su. Ta zauna a wajen ta kama kuka. Ba ta yi wata wata ba, ba ta yi wata wata ba, ta fara tattara musu kuɗaɗen da suka buƙata. Bayan ta je ta kai musu, amma duk da haka ba su saka mata 'yan uwan nata ba. A kashe gari ne suka ƙara kiranta, kiran da har abada ba za ta taɓa mantawa da shi ba.
Kiran wannan kidnappers ɗin ne inda suka faɗa mata inda za ta je ta samu 'yan uwanta. Cikin wata ma'aikata suka kwatanta mata, ba ta yi wata wata ba ta taho cikin ma'aikatar. Da zuwanta ta tarar kafataninsu an kashe su, sai gawawwakinsu da ke kwance a wajen. Ta yi matuƙar shiga cikin tashin hankali sosai, inda ta kwarma ihu saboda ta shiga cikin matsanancin tashin hankali. Bayan an binne su, 'yan uwan mahaifinta suka shirya wasu takardu na ƙarya, suka same ta suke faɗa mata yanzu mahaifinta ba shi da wani dukiya, suka ƙwace kafatanin dukiyar da take wajenta. Ba su bar ta ba har ma gidan da take ciki. Haka ta fito ana ruwan sama, ruwa na dukanta tana kuka. Ba ta tsaya a ko'ina ba, ta nufi gidan Sale. Bayan ta gama sanar da shi abin da yake faruwa, take ya ce mata ba wata matsala, za ki iya zama a cikin gidana. Bayan 'yan watanni, kwata-kwata Sale ya daina mata maganan auren da za su yi. Duk lokacin da Mariya ta yi maganan auren, sai Sale ya hauta da faɗa. Me yasa kika cika matsa min akan mu yi aure? Ki jira idan lokacin ya zo za mu yi. Haka suka ci gaba da rayuwa. Duk irin soyayyar da suke yi a baya, kullum sai baya take yi. Nan ne inda Mariya ta fuskanci tabbas akwai wani abin da yake tafiya ba daidai ba. Ta samu guri ta zauna, tana jiran Sale ya dawo ta ji meye abin da yake faruwa. Amma Sale a ranar ma bai ma kwana a gida ba. Hankalinta ya yi matuƙar tashi saboda ta yi tunanin wani abu ne ya faru da shi. Bayan gari ya waye, Sale ya shigo gida. Mariya ta same shi take mai maganan, jiya a ina ka je ka kwana? Take ya rufe ta da faɗa. Ai ni namiji ne, ina da ‘yancin na yi abin da nake so. Wannan abin ya yi matuƙar ɓata mata rai, inda ta samu guri ta zauna ta yi ta kuka. A kashe garin ranar ne ta shiga cikin wani mawuyacin hali saboda kafatanin abincin gidan ya ƙare. Ga Sale ya daina bata abinci da kuɗi da za ta kashe. Haka abubuwa suka yi ta girmama tsakaninsu. Kullum babu zaman lafiya. Wata rana ana ruwan sama sai ji ta ana ƙwanƙwasa ƙofa. Tana zuwa ta buɗe, Mira ta gani a tsaye a bakin ƙofar. Bayan sun shigo, take tambayan Sale mai kuma Mira ta zo yi a gidanmu. Take Sale ya buɗe baki ya ce, eh, ni na kira ta, kuma a nan gidan za ta zauna, kuma ke yau zaman ki ya ƙare a gidan nan, don haka ki tattaro kayanki ki bar min gida. Cikin kuka Mariya take faɗa mai, ina so ka tuna duk wannan matakin da ka taka, ka taka shi ne sanadiyata da kuma mahaifina, amma na gode. Haka Mariya ta tattaro kayanta ta fito cikin ruwan nan tana kuka, ta nemi guri ta zauna saboda a tunaninta zai ci tausayinta ya buɗe mata ƙofa. Amma haka suka tsaya suna kallo ta ta sama suna mata dariya shi da Mira. Ita kuwa tana zaune a ƙasa tana ta kuka. Nan ne inda ta fara tunanin mahaifinta, take faɗin ta san inda yana raye hakan ba zai taɓa faruwa ba. Tana cikin wannan tunanin ne sai ji ta yi an mata magana. Ɗago kan da ta yi, wani security ta gani wanda yake gadi a maƙwabtan gidan da suke a zaune. Take ya buɗe baki ya ce mata ta taso su tafi gidansa. Ba ta yi wata wata ba suka miƙe suka je. Gidan da security nan yake zaune ɗan ƙarami ne. Bayan ta zauna ya kawo mata abinci ta ci. Bayan ta gama ci, take ta fara tunanin irin butulcin da Sale ya mata. Ta rufa mai asirinsa, amma shi ya tona mata nata saboda ganin mahaifinta baya raye. Saboda Mira ta kasance 'yar gidan minista ce, shi ne dalilin da ya sa Sale ya mata haka. Ba tare da sanin yana gab da zai kwashi kashinsa a hannu ba saboda irin zunubin da ya aikata. To jama'a, lokaci ya yi halinsa. Ku kasance tare da mu domin sauraron ci gaban labarin nan, domin jinya ta kasance, domin jin yadda rayuwar Sale za ta kasance nan gaba. Mun gode. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.